Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 29. Tana jin zafin yana ratsa dukkan sassan ilahirin jikinta. Tana ɗaga kai suka haɗa idanu da Malam. Da idanu ya mata nuni ta masa addu'a. Hakan ya ƙwara wa zuciyarta. A hankali ta soma faɗin, Allah ya ji ƙanka ya Muktar ya gafarta maka. Ya Allah ka tsare shi daga azabar kabari da fitinarsa. Ya Allah ga shi nan yana mai buƙatuwa zuwa rahamarka. Kai mawadaci ne daga barin azabtar da shi. Idan ya kasance mai kyautatawa, ya Allah ka ƙara masa kan kyawawan ayyukansa. Idan ya kasance mai saɓo, ya Allah ka yi masa afuwa. Allah ka ji ƙanshi. Sai ta sake yin ƙasa da kai. Karo na farko da hawaye ya samu gurbi cikin idanuwanta. Babu wanda bata burge shi ba a gun, da irin jarumtarta, kamar yadda babu wanda tausayinta bai ratsa shi ba. Alfaharin haifar ɗiya irin Sumayya ta kama Malam. Numfashinta ne ya yanke. Duhu ya fara mamaye idanuwanta. Kunnenta ya daina jin komai. Daga nan ta daina gane komai. Sai ɗaukar ta aka yi aka fita da ita. Kamar yadda aka ɗauki gawar Muktar zuwa gidansa na gaskiya, gidan da ke jiran kowanne bawa. Ba ta sake sanin inda kanta yake ba sai gab da sallar la'asar, har ana shawarar kai ta asibiti idan aka kammala sallar la'asar ɗin ba ta farfaɗo ba, da kalmar shahada ta farka, daga bisani kuka ta sake ƙwace mata. Ƙanƙame Anty Salma ta yi tana rusa kuka mai tsuma zuciya, wanda hakan ya sake sanya waɗanda ke ɗakin fashewa da kuka, babu wanda bai tausaya mata ba. Ba shakka mutuwar miji babban al'amari ne gun ɗiya mace, mijin ma irin Muktar. Shiru kam ya ƙi yiwuwa a wurinta, har sai da Malam ya shigo da kansa ciki wanda ba su jima su da dawowa daga wajen 'yan sanda ba, hankalinsu a tashe yake, don babu labarin Abdallah. Bai so wannan labarin ya kai kunnen Sumayya. So yake yi kafin komai ya lafa a ga Abdallah, a duk inda yake. Ya jima da ita a ɗakin kafin ya fito. Ta yi shiru amma har yanzu hawaye ba su bar bin kuncinta ba, haka nan ba ta fasa ambatar inna lillahi a cikin zuciyarta ba. Cikin kwana ɗaya tal amma ji take duniyar ta mata ɗaurin huhun goro. Babu abin da ƙwaƙwalwarta ke yi sai bitar rayuwarta da Muktar. Idanuwanta sun ƙi dakatawa da zub da hawaye. Bayan sallar la'asar tana saman abin sallah tana lazumi cikin ɗakin gadonta. Anty Salma, Yaya Yohanasu, Anty Dije da Mama ne zaune a ɗakin, sai ita ta biyar, sai yaran 'yan uwa da ke gefe suna wasa. Idanuwanta da hankalinta na kansu. Abdallah, sunan da ya faɗo kanta kenan. Cak ta tsaya da lazumin tana lissafin ina Abdallah yake. Ba ta ga Abdallah ba, haka ba ta gan shi gaban gawar Muktar ba. Ina Abdallah? Lokaci na farko da ta yi magana tun bayan tsawon awanni kusan 30. Ɗib ɗakin suka yi don babu mai amsar bata. Tuni hawaye ya cika idanuwan Anty Dije ta sanya mayafinta ta soma sharewa. Mama ta fi kowa shiga cikin taraddadi. Don ba a yi minti 10 ba Malam ya kira ta ya ce suna gun 'yan sanda. Sumayya dai ba ta yi maganarsa ba ko? Ta ce masa i. Ina Abdallah yake? Ta kuma tambaya wannan karon tana duban su. Hawaye na bin kuncinta. Don Allah ku ce min wani abu kun yi shiru, ko shi ma ya mutu ne? Shi ma ya bi sahun Muktar? Ku daina ɓoye min, ku gaya min don Allah. Abdallah na nan a raye bai mutu ba. Ki yi haƙuri kin ji Sumayya, in ji Yaya Yohanasu. Ta faɗa tana share hawaye. Murmushi mai ɗauke da hawaye ta yi wanda ya sanya su yin jagale suna kallon ta. Meye na ɓoye min idan shi ma ya mutu? Ban isa na yi komai ba sai dai na yi haƙuri. Ku faɗan don Allah na sa shi cikin addu'ata idan har ya mutu. Mama ce cikin hawaye ta taso ta iso gabanta ta soma share mata ƙwallar. Haka ne Sumayya, ki yi haƙuri kan wanda kika yi. A iya binciken da jami'an tsaro suka yi Abdallah bai mutu ba, sai dai ya ɓata an rasa shi ba a san inda yake ba. Amma insha Allahu ana gab da samun sa. 'Yan sanda na nan suna bincike kan inda yake. Shiru Sumayyar tai tana duban maman, sai ta sake ƙas da kanta bata sake cewa komai ba, sai ta ci gaba da jan carbinta. Ta riga ta sallama Abdullahi ya riga ya tafi, kamar yadda Muktar ya tafi ya bar ta. Kasa zama Anty Dije ta yi sai ta miƙe ta fice tana hawaye. Ba a yi sallar magariba ba wani zazzafan zazzaɓi ya rufe ta. Zazzaɓin shi ya ci gaba da jigata ta da wahal da ita tsawon kwanaki 2, har ranar sadakar bakwai. Ƙarin ruwa kam ta sha shi har ta gode wa Allah. Idan ka ganta ba ka cewa ita ce Sumayya. Ita kaɗai ta san me take ji a gangar jikinta da zuciyarta. Ta riga da ta sallama wa rayuwa baki ɗaya. Zaune take a falon gidan sanye da hijabi da carbi, idanuwanta kenan daga sallar walha.
Gidan ba kowa sai Yaya Yohanasu wacce ke zuwa kullum ta wuni ta tafi, Anty Dije, Halima da matar kawun Abdulrahman. Tun shekaran jiya da aka yi sadakar bakwai kowa ya watse aka bar ta da su. Anty Salma ce ta fito daga kicin ɗauke da kwaf ta ƙaraso inda Sumayya ke zaune. Ungo ai kin idar da sallar karɓi ki sha. Kai ta girgiza hawaye fal idanuwanta. Ba zan iya sha ba Anty Salma, babu daɗi. Tsaya min yake a wuya. Haba Sumayya, haba Sumayya. Ana yabon ki sallah kuma ya haka, kowa na yaba wa tawakkalin da kika yi. Akwai ciwo rashin miji da ɓatan ɗa, amma kin san babu yadda za a yi rayuwa ta yiwu ba abinci. Tunda abin nan ya faru ba ki sake sanya abu cikinki ba. Mu kanmu da muke tare da ke kin san ba za mu ji daɗi ba. Daure ki karɓa don Allah ki sha, ko kurɓa uku ce. Hawaye na bin kuncinta ta karɓa ta kafa kai, tare da rintsa ido kamar wacce za ta sha guba. Kurɓa uku ta yi masa ta dire kofin tana mai da numfashi. Daidai lokacin da aka yi sallama bakin ƙofar falon, amsawa suka yi. Halima ta duba ta ce 'yan sanda ne. Anty Dije ta ce eh, Abban Laila ne ya turo su su shigo suke bincike kan ɓatan Abdallah da musabbabin haɗarin Muktar. Gaban Sumayya ya yi mummunan faɗuwa, idanuwanta kan ƙofar falon har suka shigo, suka samu gu suka zauna. Tambayoyi suka yi wa Sumayya suna sauraron ta har ta gama. Ɗaya daga cikinsu wanda da alama shi ne babbansu ya fiddo wata leda wacce kana iya hango abin da ke ciki ya miƙo musu. Kin ce gab da lokacin da abin zai faru kun yi waya. Mun ga komai nashi cikin motar sai dai ba mu ga wayar tasa ba. Ko akwai wanda ya yi kiran lambarsa tun bayan rasuwar? Anty Yohanasu da ke zaune gefe ta ce gaskiya a'a. Ok, ko za mu iya samun lambar wayar tasa? I, Anty Dije ta ce. Ita ta karanta musu lambobin yana rubutawa. Ya kammala rubutawa sannan ya latsa kiran. Cikin saƙon 3 kiran ya shiga. Tsit ɗakin ya yi kamar babu wani mai lumfashi. Suna sauraron shigan kiran wayar. Waye mai magana? Wata murya ta faɗa daga can ɓangaren. Muktar nake nema don Allah. Wata dariya aka saki wadda cika falon kasancewar a handsfree ya saka ta. Ai Muktar ya daɗe da wullawa barzahu. Idan ma ƙarin bayani ake nema bari na yi maka. Mun kashe Muktar, haka nan ɗansa yana hannunmu mun ɗauke shi. Za mu yi masa irin tarbiyyar da muka ga dama mu kuma more shi, sannan mu aika shi inda babansa ya tafi. Na tabbata wannan ya ishi babarsa ita ma ta bi sahunsu. Ƙit aka katse kiran. Salati suka ɗauka baki ɗayansu. Ba su ankara ba sai ganin Sumayya suka yi ta silale a gurin. Tashin hankali sabo. A ruɗe baki ɗayansu suka yi kanta. A hankali ta buɗe idanuwanta tana faɗin Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al hazna iza shi'ta sahala. Idanuwanta ya sauka cikin falon. Wannan karon mutane sun daɗu saɓanin ɗazu. Malam Ya Abubakar Kawu da mijin Anty Dije wato Umar Faruk duka suna cikin falon. Sai ta sanya kuka tana kiran sunan Allah. Tausayinta ya kama kowa. Wannan karon babu wanda ya hana ta, don sun san cewa abin ya mata yawa. Dole ta zub da hawaye ko za ta samu sauƙin raɗaɗin da ke cikin zuciyarta. Aƙalla kimanin minti 10 tana kuka mai fidda sauti, kafin ta koma yin na zuci. Sai a sannan 'yan sandan suka samu damar yin magana. Wanda ya magana ɗazun wannan karon ma shi ya magantu. Alhamdulillahi mun gode Allah. Ba shakka wannan bincike ya zo mana cikin sauƙi. Cikin ikon Allah sun sauƙaƙa mana wahalar bincike. Haka na ce cikin zuciyata. ASP yanzu me kake ganin za a yi? Don ya kamata cikin gaggawa a nemo yaron kada su samu nasarar cutar da rayuwarsa, cewar mijin Anty Dije, cikin tsananin takaici da zaƙuwa. Haka ne Alhaji Faruk, ina ganin za mu yi amfani da hikimar tracing layin don mu gano inda suke. Good, hakan ya yi. Kamar zuwa yaushe kenan? Alhaji Faruk ya sake faɗa. Daga yau zuwa gobe insha Allahu za mu aiwatar da komai. Na gode ASP, na gode ƙwarai. Alhaji Faruk ya faɗa yana ba wa ASP hannu suka yi sallama. Daga nan suka fice. Hankalinsa ya maida ga su Malam. Malam sai mu dage da addu'a Allah ya ba da nasara a gano ko su waye. Ba shakka idan aka gano su ba za mu ƙyale su ba, sai mun bi haƙƙin ran Muktar da yardar Allah. Sumayya sai ki ƙara haƙuri, Allah ya baki juriya ya baki ladar haƙurin da kike yi. Godiya sosai su Malam ya yi wa Faruk, ga jin yadda ya yi uwa ya yi makarɓiya a kan lamarin. Bai gari ma sanda abin ya faru, amma ya dawo ya karɓi ragamar al'amarin. A nan suka yi sallar azahar sannan suka tafi, bayan ban-baki da suka sake yi wa Sumayya. A hankali jerin gwanon motocin jami'an tsaron suka dinga kutsa kai cikin hanyar Don ba za a kira ta layi ba, saboda sabuwar unguwa ce wacce ba a kammala ginin da ke cikinta ba, balle a samu sukunin gane layukan. Kana iya bi ta ko'ina, cikin gonaki ko filayen da ke daura da wajen wucewarka. Motar da ke gaba, mutumin da ke kusa da mazaunin direba, wanda shi ne shugaban 'yan sanda, shi ya ɗauki wata waya da jami'an tsaro suke magana, don ba da umarni zuwa sansanin daban-daban, ya ƙara a bakinsa, yana ba da sanarwa ga sauran motocin da ke biye da su a baya, a kan su kashe jiniya, sannan kowannensu ya shirya don suna gab da ƙarasawa gidan da na'ura ta musu nuni cewa a wannan gun layin wayar Muktar ke aiki. Sosai suka dinga rage gudu har suka ƙaraso daura da gidan, inda suka faka motocinsu. Ogan nasu ya sauka ya ba wa kowanne umarni kan inda zai tsaya. Kafin wani ɗan lokaci sun zagaye gidan baki ɗayansa. Ɗaya daga cikinsu wanda ke sanye da kayan gida sai dai akwai ƙaramar bindiga ɓoye a aljihunsa, ya nufi ƙofar gidan kai tsaye. Ya yi bugu kusan sau 10 kafin ya jiyo wata kakkausar murya na tambayar waye. "Ni ne," ya ce, aka sake maimaitawa da cewa "Kai wane?" "Gun oga na zo. Idan ma ba za a buɗe ba ai harkar ba dole ba ce sai na koma, akwai masu jira na," ya faɗa cikin zafi-zafi. "Bari na sanar masa," mai maganar ya ce yana mai juyawa zuwa cikin gidan. A falon gidan ya same su har da Zainab da ke zaune tana dakon zuwan mutumin da za ta saida wa Abdallah da shi, wanda Abdallah ke zaune gefe ɗaya a falon cikin kashi da fitsari, kwanukan da yake cin abinci da su su ma sun gauraya cikin ƙazantar. Yana sanar musu baƙo ya zo, oga ya ba da umarni a buɗe masa ga zatonsu mai siyan yaron ne ya zo. Yana kammala buɗe ƙofar ya yi caraf ya damƙe shi, bindiga ya nuna masa saitin kansa yana cewa, "Duk wani motsi da za ka yi wanda zai alamta wa abokan aikinka akwai matsala daidai yake da harba alburushi cikin kunyarka. Mu je ka nuna mana inda suke." Kai ya kaɗa idanuwa a warwaje kamar an shaƙe mujiya. Alama ya yi wa sauran jami'an tsaron da za su shiga ciki su biyo bayansa. Kusan su biyar ne a falon. Ganin an taso ɗan uwansu da bindiga ya sanya su saita tasu. "Ku ajiye makamanku idan ba haka ba ku baƙunci lahira," cewar wani gabjejen ɗan sanda cikin kakkausar murya. Da fari sun so su yi gardama, amma daga bisani da suka ga yawan jami'an tsaron ya sanya su ajiye makaman nasu. Aka tattara su gu ɗaya sannan aka fara aikin ɗaure musu hannayensu don yin gaba da su. Tuni cikin Zainab ya ɗuri ruwa, ta tabbatar cewar matuƙar ba ta yi wani abu da za ta wanke kanta ba tun a nan babu shakka tata ta ƙare. Saboda haka ta yi hanzari ta faki idanuwansa ta zagaya inda Abdallah ke zaune cikin ƙazanta yana kallon kowa ta kunce shi ta ƙanƙame shi a jikinta. Duk wari da zarnin da take shaƙa ta haɗiye shi, sai ta saki kuka mai gunji tana faɗin, "Allah na gode maka da ka kuɓutar da mu daga wannan hannun waɗannan azzaluman. Allah abin godiya." Kukan nata na ƙarya ya ja hankalinsu. Wannan kakkauran ɗan sandan da ya gama ƙulle su ya kalle ta yana zare ido. Cikin daka tsawa ya ce, "Ke fa daga ina? An ce mara gaskiya ko cikin ruwa gumi yake." Take jikinta ya kama rawa. Cikin rawar murya ta ce, "Ni ce, ni ce uwar ɗan nan. Sato mu suka yi." Baki ɗayansu 'yan sanda suka zuba mata ido. Kowa dai ya san kes ɗin rasa Abdallah, haka nan sun san uwa da uban shi. To ita wannan ɗin wace da za ta ce uwarsa ce? "Wallahi ƙarya take yallaɓai, ita ta ba mu kwangilar kashe." Wanda ya buɗe musu ƙofa wanda da alama duk ya fi su tsoro ya fara rattabo bayani cikin rawar jiki. "Ƙarya ne, sharri zai mun," Zainab ta faɗa cikin ɗaga murya tare da yunƙurin hana shi tona mata asiri. Take sai musu ya so ya ɓalle a tsakaninta da shi, shi yana son bayyanawa ita tana son hanawa. Yayin da ogan nasu haushin Zainab ya tsaya masa a wuya, ya tabbatar ko ma meye wannan kama sun yana da alaƙa da aikinta da suka aiwatar mata. Ji yake ina ma bai yada bindigarsa ba, da babu shakka sai ya fasa mata kai da harsashi a take, amma babu komai. Idan kere na yawo zabo na yawo za su haɗe. Tsawa shugaban 'yan sandan ya buga musu wacce ta sanya su yin tsit. "Lawan ɗauki Abdallah, Idris ka sanya mata ankwa ita ma. Ko meye ma ya kawo ta nan ɗin mu je bincike zai nuna," ya faɗa yana ficewa tare da yi musu umarnin su tafi. Zainab na zare ido na komai aka buga mata anka aka tafi da ita. Da tsagerin aka tura cikin mota. Sun fara tafiya kenan ogan ya faki idon ɗan sandan da ke tsare da su ya daka kafceciyar ƙafarsa ya daki ita Zainab ɗin, cike da jin haushinta da ganin ta jaza musu masifa. Ji kake ƙahas Zainab ɗin ta saki wata razananniyar ƙara ta some. Shugaban 'yan sandan shi ya ce a ci gaba da tafiya kada a tsaya.
Idan an je station a mata duk taimakon da za a yi, yayin da ya sa suka ƙara ɗora kula a kan Oga don gudun kada ya suɓuce musu. Tun safe da ta ga fitar Malam Alhaji Faruk da Kawu hankalinta ya kasa kwanciya, duk da cikin damuwa take sai damuwar tata ta ninka ta da. Jan carbi take wanda shi ya zamo mata abokin hirarta, tana share hawaye. Har aka yi sallar la'asar babu labarin su. Abin da ta kula da shi shi ne, lokaci-lokaci Anty Dije na ɗaga waya tana kiran maigidanta, sai dai babu wanda ta tambaya, kamar yadda babu wanda ya yi mata bayani. Cikin ɗakinta ta yi sallar magariba tana jiran isha'i. Ta zurfafa a cikin tunani Anty Dije ta shigo. "Ki zo in ji su Malam." To ta faɗa ba tare da ta iya motsawa ba. Gabanta ne ya tsananta faɗuwa, zuciyarta ta cire tsammani, wala Allah ba a samu nasara ba, wala Allah ta rasa Abdallanta kamar yadda ta rasa mahaifinsa, shi kenan haka Allah ya tsara ma rayuwarta. Sai ta kifa kanta jikin gado ta saki kuka. A'a subhanallah Sumayya kuka dai, ke da na ce ki je su Malam da Abban Laila Alhaji Faruk na jiran ki, tashi don Allah ki bar kukan nan haka. Anty Dije ta faɗa tana ƙoƙarin ɗago ta. Ba ta san ta saki Anty Dije ba, ba ta san kan ƙafafuwanta take tafiya ba sai da ta isa gaban Abdallah, ta zube wanda ke kan cinyar Ya Abubakar. Wani sabon kuka ta saki tana yunƙurin ɗaukar yaron, ganin yadda ya sauya cikin kwanakin da ba su wuce 10 ba, ya yi baƙi, ya rame, goshinsa har da ciwo. A haka ma sai da aka kai shi wajen Mama ta yi masa wanka ta ba shi abinci ya ci aka sauya masa sababbin kaya. Ƙanƙame shi ta yi tana saka sabon kuka mai cin rai. Kowa tausaya mata yake, tare da yi mata kyakkyawar addu'ar yankewar ƙaddarorinta haka nan. A hankali Alhaji Faruk ke bayani. Alhamdulillahi an kama Abdallah tare da wasu waɗanda babu shakka su suka yi sanadin mutuwar Muktar, kamar yadda suka yi iƙirari da kansu, tunda an kama su da waɗansu abubuwa da ke sake bayyanar da hakan ne. Cikin waɗanda aka kama har da wata Zainab wacce da fari ta musu iƙirarin cewa ita ce mahaifiyarsa. Da sauri Sumayya ta ɗago kai tana maimaita Zainab cikin ranta. Gabanta na ci gaba da faɗuwa, Alhaji Faruk ya ɗora. Amma abin da su yaran suka ce shi ne, ita ta ɗauki ta ba su aikin kashe Muktar, sannan daga bisani da ta ga ba za ta iya biyan su sauran kuɗin ba ta sauya shawarar ɗaukar Abdallah ta tafi neman kuɗi da shi, ta ga gwara ta sayar da Abdallah ta biya kuɗin sauran ta yi harkar gabanta. Ba Sumayya ba wannan karon baki ɗaya jama'ar da ke falon ba ƙaramin girgiza suka yi ba. Wannan wace iriyar masifa ce? Tamkar ba ɗiyar musulmi ba, tamkar babu ɗigon musulunci a jikinta. Wannan karon cak kukan Sumayya ya tsaya. Sunayen Allah ta dinga kira tsoron Zainab na kama ta, kamar tana wajen. Kisa, Zainab kisa, kisan Muktar. Daga bisani wani hawayen ya sake suɓuce mata, har ta gaji da kuka haka nan. Ko da yaushe idanuwanta zafi suke mata saboda kuka, har wani lokaci take gani hatsa-hatsa, sai ta rufe idonta tana gode wa Allah da ya ƙaddara mata sake rayuwa da ɗanta, ya kuɓutar mata da ɗanta cikin aminci da salama. Ba ta san da wanne baki za ta gode wa Uncle Muktar mijin Anty Dije ba, ta sake jinjina masa da yadda ya yi zumunci irin haka sanda ta ji yana faɗin idan aka kammala bincike cikin 'yan watanni ƙalilan, insha Allah za a soma shari'a, don dole a bi ƙa'idar haƙƙin rai, a kuma hukunta duk wanda ke da hannu cikin lamarin. Tabbas babu shakka in dai har da Zainab cikin waɗanda suka aikata wannan aiki, mutum ya zama abin tsoro. To idan babu sa hannunta shin me ya kai ta wajen? Har tana iƙirarin Abdallah ɗanta ne, ita ce mamarsa. Ya Allah ka yi min gata, ka shige min gaba, ka yi min jagora cikin al'amuran rayuwata. Abin da ta dinga faɗi kenan tana maimaitawa rungume da Abdallah a jikinta. Shi kansa yaron kallonta yake ta yi yana kiran Ammi lokaci zuwa lokaci. Haka ya yi luf a jikinta jikinsa a sanyaye yana jin ɗumin mahaifiyarsa. Wai ina Lukman ne? Gidan Lukman. Baki ɗaya rayuwar gidan ta yi wa Karima baƙi, kusan ita kaɗai ke rayuwarta cikin gidan. Yaran baki ɗaya sun kwashe kayansu sun yi ƙaura zuwa ɓangaren Hajiya, tsakaninta da su kallo daga nesa. Suna dai shigowa su gaida ta su kuma tambaye ta mai za su yi mata na aiki. Haka nan duk abin da ta ce su yi matuƙar bai saɓa wa addini ko al'ada ba, Hajiyar na umurtar su su yi mata. Lukman kam tun da ya haɗa kayansa ya yi tafiya zuwa Lagos tsawon watanni rabonsa da gida, sai dai yakan kira wayar Hajiya wanda ya siya ya ajiye masa a ɓangaren Hajiya. Yana kira su yi hira da yaran ya kuma gaisa da Hajiyar. Sau tari idan ta ce ba zai dawo ba haƙuri yake ba ta, ya ce sam ya ji gidan ya fice masa ne a rai, tunda Sumayya ta bar gidan. Haka nan yana zama yana ɓata ran Hajiya, amma ta yi haƙuri lokaci ne, idan ya yi zai dawo. Sam Karima ba ta san ya sauya lamba ba, Sai dai idan ta kira ta yi ta ji ta a kashe. Haka nan a yanzu ba za ta iya cewa ga inda Lukman ɗin yake ba, sai dai lokaci-lokaci tana jin alert na transfer ɗin kuɗi daga akawun ɗinta zuwa nata, kuɗin buƙatunta na yau da kullum. Sannu a hankali hankalinta ya fara tashi, wannan karon saboda rashin Lukman ɗin a kusa ba ta da isasshen kuɗi gunta da za ta koma wajen malaminta. Ranar wata Asabar wanda ya kama wata 2 da rasuwar Muktar, Alhaji Faruk ya iso Kano. Cikin falon Sumayya suke zaune kamar yadda suka saba idan zama irin wannan ya kama su. Bayan gaishe-gaishe da ƙarin wani jajen Alhaji Faruk ya soma gabatar da maganar da ta tara su. Bayan dukkan wani bincike da jami'an tsaro suka gabatar, ya bayyana cewa Zainab ita ta ɗauki nauyi ta kuma ba da umarnin kisan Muktar. Duk da suna zargin hakan amma sai da maganar ta sake razana su. Kuka Yaya Yohanasu ta sanya tana salati da kalmar shahada tare da ambaton sunan Zainab. Alhaji Faruk bai kula ba ya ɗora da, ta bayyana dalilinta na yin hakan da cewa, ɓacin ran wulaƙancin da Muktar ya mata ne na saki uku kuma ya ƙi maida ta, bayan kashe kuɗaɗen da ta yi wajen bin malamai amma babu nasara.
Ina masu buƙatar rage tumbi ko ƙiba? Shi wannan maganin mai suna Boy Slimming yana ƙone tumbi, sannan kuma akwai wanda yake rage ƙiba. Ina masu cewa sun yi amfani da maganin rage tumbi kala-kala har sun gaji, to su gwada wannan maganin. Domin shi yana zazzage tumbi ne tas, sannan kuma yana narkar da kitse. Akwai na masu son rage ƙiba da tumbi, akwai kuma na masu son rage ƙiba kawai. Ina masu fama da matsalar ciwon mara ko dattin mara, ina masu fama da matsalar cushewar ciki ko dattin ciki, duk za su iya amfani da wannan maganin mai suna Boy Slimming. Sannan shi wannan maganin ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. ‘Yar uwa, kar ki bari timbi ko ƙiba su dinga lalata miki kwalliyarki. Domin shi timbi yana ɓoye shaf ɗin mace. Ga masu fama da yawan kumburin ciki, duka za su iya amfani da wannan maganin. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanen Najeriya za su iya tuntuɓar wannan nambar: 070 68 55 8096, wato 07068558096. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su tuntuɓi wannan nambar: 080 61 95 95 92, wato 08061959592. Ga mutanen Nijar kuma za su tuntuɓi wannan nambar 081 42 80 0199, wato 08142800199.